بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Aya ta 6 a cikin suratul Ma'ida da Ubangiji ya bayanin yadda ake yin alwala. Mun kuma faɗi wasu daga cikin dalilai kaɗan da ‘yan uwa ahlul khilaf suke dogara da ita wannan ayar wurin cewa ƙafa wanke ta ake ba shafa ba. Akan wannan za mu fara tattauna akan waɗansu matsaloli. Kafin mu fara kawo wasu dalilai ko ishkaloli, akwai wasu matsaloli da ya kamata masu sauraro ko masu bibiyan mu su fahimta. Na farko shine a Shi'a Imamiyya Isna Ashariya ijma'i ne akan cewa hukuncin ƙafa a alwala shine shafa. Ba a samu wani daga cikin malaman mazhabar Ahlul Bait da ya ware da ra'ayin cewa ana wanke ƙafa ne ba. Ta yanda a fiƙihunmu da mutum zai wanke ƙafarsa to alwallar shi bata inganta ba. Ko da ku ya haɗa shafa da wanki ne, matuƙar ya yi da nufin cewa dukkaninsu shine umarnin, to alwala me bata inganta ba. Wannan wajabcin shafar ƙafa a alwala ijma'i ne na malaman Shi'a gabaki ɗaya. Wannan kenan. Na biyu, a wajen malaman ahlul khilaf, wasu daga cikin malaman Ahlus sunna akwai saɓani a kai. Wasu sun tafi akan wajibi ne a wanke ƙafa banda shafa. Wasu kuma sun tafi akan cewa akwai wajibcin takyiri, wato kana da zaɓi ko ka wanke ƙafa ko kai shafa. Wasu kuma sun tafi akan me jam'i, ka haɗa wankin ƙafar da shafa, kamar yadda duka insha Allah a basin da za mu tabbatar da su suke da waɗannan ra'ayoyin da kuma dalilansu. Kenan a wurin ahlul khilaf hukuncin ƙafa akwai saɓani a cikin malamai ɗin. A lokacin da wasu suka tafi akan cewa kurin wankewa ne ya wajibci ƙafa, wasu kuma sun tafi akan cewa kana da zaɓi ko ka wanke ko kai shafa. Wasu kuma suka ce a sai dai ka haɗa da wankin da kuma shafar a lokaci guda. Kenan hukuncin ƙafa a alwala a wajen malaman Ahlus sunna mas'ala ce kilafiya, mas'ala ce wacce an saba, malaman sun sassaɓa akan me suka fahimta na alwala na hukuncin ƙafa daga wannan ayar mai girma. Kamar yadda yake ya saba da mu a wurinmu, malaman mu ijma'i suka yi akan me, akan cewa hukuncin ƙafa shine shafa. Wannan shine yar muƙaddimar da nake so mu fara buɗewa da ita. Amma idan muka koma wurin tabbatar da hukuncin shafa ta dogaro da aya ɗin, sai mu fara kallon ayar da Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannuwanku, ilal marafiki, zuwa ga gwiwoyi, wamsahu bi ru'usikum, ku kuma yi shafa da kanku, wani ɓangare na kanku, wa arjulakum ilal ka'abaini, kuma ku yi shafa ga ƙafafunku zuwa ka'abaini, zuwa ka'ab. Wannan ayar inda muke da saɓani ɗin wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum tana da ƙira'o'i guda uku. Guda biyu mun ittifaki da su, guda ɗaya kuma dukkaninmu mun yi cewa ƙira'a ce shaza, Kana iya karantawa wa arjulakum, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, arjul ɗin kai mishi nasaba, kira'an farko. Kana iya karanta da wa arjulukum, sannan kana iya karantawa da rufa wa arjulukum, wacce ita ce ƙira'a shaza, wanda aka ce ruwaya ce ta Hassan al-Basri da kuma A'amash, amma dai akwai ruwaya ɗin. Idan ka karanta da arjulakum, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, yana tabbatar da shafa ne. Saboda me? Saboda an yi adafin arjulakum ne akan me? Akan ru'us. Shi kuma ru'us hukuncinsa shine me? Shafa, wamsahu. To me isa, tambayar da za su yi, me isa ba a yi mata kasara ba kamar yadda aka yi wa ra'as kasara ba? Tunda in aka yi adafi to suna ɗaukan hukunci guda ne. Da Allah ya ce bi ru'usikum, to da kamata ya sai ya ce wa arjilikum, sai ya tabbata cewa hukuncin kai shine hukuncin da yake hawa kan kafa na shafa. Wamsahu bi ru'usikum wa arjilikum. Amma me yasa Allah ya ce wa arjulakum? Muka ce wannan shi ma ba wani bakon abu ba ne ba. Ga wayanda suka san larabci, malaman nahwu sun tabbatar da wannan. Adafi kala biyu ne. Ana yin adafi ko akan lafazi, sannan kuma ana yin adafi akan mahalli. A nan Allah ya yi adafin arjul ne akan mahalli, shi isa ya yi mata fataha, saboda mahallin ru'us shine mahallin fataha, mahallin nasaba ne. Me yasa ru'us ya ɗauki jarra, ya ɗauki kasara? Saboda zuwan bani, harfin jar ya shiga cikinsa, shi yasa zama bi ru'usikum. Amma in ka cire harfin jar, yana mahallin me? Yana mahallin maf'ulun bihi ne. Wamsahu fi'lun wa fa'il, wamsahu ru'usa wa arjula, haka asalin karatun yake. Kenan ru'us a mahallin maf'ulun bihi yake, maf'ulun bihi kuma ana mishi me? Ana mishi nasaba ne, yana zuwa da fataha ne. Shi sa Allah ya ce wamsahu ru'usakum wa arjulakum, ku shafi kawukanku da me? Da kuma kafafuwanku. Yayi adafi ne akan mahalli ba akan lafazi ba. Shi sa aka yi mata me? Aka yi mata fataha. Ita kuma ba me isa ta shigo? Allah ya shigo da ba ne domin ya tab'idiyya, ya nuna cewa shafar ba dukkanin kai za a yi ba, wani ɓangare na kai yake so a shafa. Shi yasa ya ce wamsahu, sai ya ce bi ru'usikum. Da ya so dukkan kai za a shafa, sai ya ce wamsahu ru'usakum, bai buƙatan ya kawo harfin jar na ba. Amma saboda yana so yana cewa kai shafar wani ɓangare za a yi ba'ad, shi yasa ya kawo ba, ya ce bi ru'usikum. Amma mahallin nasaba ne. Da ya koma arjul, maimakon ya adafi akan lafazin ru'usi ya yi mata kasra, sai ya yi adafi akan mahallinta sai ya mata nasaba, wanda duka sun halatta guda biyu a wajen malaman nahawu, ko kai adafi akan mahalli ko kai adafi akan lafazi. Wannan shine dalili na farko da muke dogaro shi akan cewa in an karanta ayar da arjulakum yana tabbatar da shafa ne ba wanki ba. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.